Biki. Kaga social media nan da comment da posting, wallahi sai bayan babu kai za ta ɗauko irin wanda ka yi, wanda aka yi dace ka yi su a bisa daidai, a yi ta yabanka da su, a ne maka addu'a.
Aminci Allah a gare ku masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku labarika na fitattun mutane da ma 'yan siyasa. A jiya ne muka sanar muku da rasuwar jarumi mai ɗaukan nauyi da ba da umarni, wato Aminu S. Bono. Yanzu haka muna ɗaukar muku da kaɗan daga cikin tarihin marigayin Aminu S. Bono daga bakinsa, tare da jan hankali ga masu fitina da tada zaune tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga ni gaba al'ada ta bace ba mai da martani ko kuma yin ma yawanci bidiyo na magana, saboda shi shiru akwai hikima a cikin shiru. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man samata naja, wanda ya yi shiru hakika ya tsira. Shi yasa ban cika yawan yin magana, ban cika yin magana mai da martani da magana ba. Amma kai zan ɗan mayar maka saboda na ga ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana. To idan so kake dai a kula ka, an kula. In so kake yi ma wani abu ne dai, to dai an mayar. Abin da na sani shine ni ba mutum ba ne ma'abocin. To ni ga al'adata shine ban cika yin blocking ɗin mutum ba in ya min abu. Musamman ma mutum magana ya faɗa min ba zagi ba. Amma mutum ya yi zagi ina yin blocking ɗinsa saboda shi ya nuna cewa ba ɗan tarbiyya ba ne, ba bai san tarbiyya ba. To kai ba zagi kai ba, ƙanin zagi kai, domin ka ce ko kai ina ne garinku? Ai in kana da asali, in dai ba ɗan kwalta ba, na fi ka asali gaskiyar magana. Na fi ka asali. Na fi ka asali. Duk da ban raina naka asalin ba. Amma tun da ka ce da ni tambaya ce kai mun, to bari in gaya ma asalina. Ni an haife ni a unguwar Ɗandago, Ɗandago da ke cikin birnin Kano, wadda take kusa da Mandawari, Mandawarin da take kusa da masallacin Juma'a, masallacin Juma'an da yake da maƙwabtaka da gidan sarkin Kano. Sannan mahaifiyata ma ita ma an haife ta a cikin gari, unguwar Dausayi. Gyaranya kenan, tsakanin Ɗandago da Gyaranya tafiya kaɗan ce, wanda a yanzu shekarar ta wajen 70 da wani abu. To ita kanta mahaifiyata a cikin garin Kano aka haife ta. Wanda amma kakan daga iyayenta mutanen Madobi ne. Madobin da take cikin garin Kano. Mahaifina shi ma mutumin Kura ne, Kura garin Malam, a garin da ake cewa Yadakwari. Kuma haifaffen nan ne, iyayen shi ma 'yan nan ne. A taƙaice, ni uwa da uba mutumin garin Kano ne ni. Ban san asalin da kake magana ba, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa min husnul islami lamra'i tarku ma la ya'ani. Yana daga kyan musuluncin mutum ya bar abin da ba zai amfanar da shi ba, ko babu shi huruminsa a ciki ko babu sharafinsa. Maganar da na yi ban yi ta ga al'umma amma ba. Na yi magana ne akan Abdul Gaya. Abdul Gaya kuma na gaya ma ɗan uwa ne, kuma aboki ne, kuma abokin raha ne. Masu bibiyan mu ma duk sun san yadda muke raha a tsakaninmu. Kuma rahanmu na tabbatar tana burge mutane domin muna ajiye ta a mahallin da ba mu keta alfarmar junanmu ba, kuma ba mu ƙetare shari'a ba. Dan Allah, ni ina horonka. Idan da akwai wani abu wanda kake jin haushi na domin sa, wannan ra'ayinka ne. Ni ɗan adam ne, ba lallai ne ya zama kowa ina iya burge shi ba. Dole na tabbatar akwai waɗanda suke sona ko nake burge su, ko kuma waɗanda ba na burge su kuma ba sa sona. Wataƙila kuma ka bari kawai daga Allah ne, Allah ne wani dalili da ya sa ba sa sona. Ban jin haushinsu kuma ban damu ba, domin na san komai da kake gani ƙaddara ce ta Allah. Amma dai babbar shawarar da zan baka shine ka yi ƙoƙari ka siffantu da ɗabi'a Irin ta mutanen kirki. Kaga social media nan da comment da posting, wallahi sai bayan babu kai za ta ɗauko irin wanda ka yi, wanda aka yi dace ka yi su a bisa daidai, a yi ta yabanka da su, a ne maka addu'a. Wanda ka yi a kuskure kuma sai ka ga abin ya zama somehow, domin in an yi posting ɗin za ka ga sai dai mutum ya daure maka addu'a, kasancewar ka musulmi kuma a kasancewar bawa da Ubangijinsa, sai su ma'ana ba mai shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Wannan nasiha ce ne maka a matsayinka na mai hankali, amma idan ka ƙetara daga wannan nasihar da ne maka, to zan ƙetara. Ɗan cikin garin Kano ne ni, idona a buɗe yake. Wallahi la'azimu da ba don tarbiyya ta gida ba, kuma da iyali da aka tara. In mun yi abu lallai iyalinmu za su gani. Da wataƙila in aka ce da kai ka gayan wannan maganar ba za ka gayan ba. Da kuma face to face ne ma. Allah in an ce ka gayan ma ba za ka gayan ba. Ina fata Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya ganar da mu kuma ya hane mu shiga haƙƙoƙin 'yan uwanmu wanda Allah baya yafewa ko da a ranar lahira, sai dai su 'yan uwan namu da muka shiga haƙƙinsu su yafe. Wassalamu alaikum, da fatan in kunne ya ji jiki zai tsira.
Masha Allah, Allah Ubangiji muke roƙo ya ji ƙansa, ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa. Daga kalaman mutum za ka iya fahimtar mutum inda ya dosa da kuma waye shi da wani irin tarbiyya ya samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa waye mai ƙarfi? Suka ce mai ƙarfi shine wanda kana ganinsa yana da siffa kamar ya ci babu. Ya ce a'a, mai ƙarfi shine wanda zai iya fushi ya gifta mashi a zuciyarsa kuma ya iya danna fushin nan, to shine mai ƙarfi. Allah Ubangiji ya datar da mu